Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin makircin da ake ci gaba da kullawa ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma shugaban ƙasar wato Abdurrahman Tchiani. Ana kulleleniya irin abin da ya faru a Libya shi ake yunƙurin ƙullata a jamhuriyar Nijar wanda an jima ana ƙullata, sai dai kuma asiri dai ya fara tonuwa akan irin yadda ƙasar ta Faransa ke ci gaba da ƙara matsin lamba domin ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya da kuma ganin an rusa a jamhuriyar ta Nijar ɗin, domin 'yan Nijar ɗin su fara cewa sun yi Allah wadai da mulkin soji, ashe dai gwara mulkin dimokuraɗiyya. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ku ƙara sauraron irin yadda ake magana akan cewa tabbas idan so ake fa a buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da kuma Najeriya, to fa dole sai an saki Muhammadu Bazoum da kuma maida wa ƙasar da wutar lantarkin nata, game da kuma janye takunkuman da ƙungiyar ECOWAS so kakkaɓa mata. Firayim Ministan ƙasar ta jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da ya da manema labarai. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ku da kuma still dai ƙasar ta Faransa ke ci gaba da ƙara ƙulla-ƙulla domin ganin kada jamhuriyar Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso su samu damar buga kuɗi nasu na yankin Sahel nasu na gashin kansu, su daina amfani da kuɗi bugun ƙasar ta Faransa wato Sefa. Haka zalika dai kuma masu sauraro, akwai wasu rahotanni kuma da muke ɗauke da su kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya da kuma wasu irin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a yankin Burkina Faso. Da dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan irin makircin da ake kulla a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a dawo da Bazoum, ko kuma a'a kuna goyon bayan da saki Bazoum, ko kuma a'a ba kwa so a saki Bazoum? Kuma shin masu sauraro, kuna so a daina amfani da kuɗin Faransa bugun sefa, ko kuma a'a kuna so a ci gaba da amfani da kuɗin sefa? Da dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayi a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ana dai ci gaba da yi wa jamhuriyar Nijar ƙulla-ƙulla ta maƙarƙashiya ta ƙarƙashin ƙasa tun bayan dai da suka kifar da gwamnatin fararen hula na tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar ɗin, a bisa tuhumar da kuma dalilin kifar da gwamnatin, a bisa cewa ana tuhumar tsohon shugaban ƙasar da gaza samar da ingantaccen tsaro a jamhuriyar Nijar da kuma kariyar tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan ne dai sa Abdurrahman Tchiani suka yi amfani gurin kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Dubbannin ƙasashen duniya ne dai suka yi Allah wadai da kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi a jamhuriyar Nijar. Sai dai ta kuma ƙasar ta Faransa abin da ta yi ya ci uwar Allah wadai ma, domin ta nuna takaicinta da kuma damuwa matuƙa akan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Kuma kazalika Faransa har yanzu dai tana nan akan bakanta gurin bin duk wasu hanyoyin da take tunanin su ne daidai domin dawo da Bazoum kan karagar mulki ko kuma da dawo da mulkin fararen mulkin demokaradiyya a jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne ma dai ya sa wasu sirrika suka fara tonuwa irin yadda aka fara haɗa baki da su kara kansu wasu waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban jamhuriyar Nijar ɗin da kuma 'yan tawayen ƙasar ta Nijar game da kuma 'yan ta'addan da suke addabar ƙasar ta Nijar da kuma na yankin Sahel game da na yankin Tillaberi. Ana ci gaba da tattauna da kuma ba su muggan makamai domin ci gaba da gudanar da ta'asa. Ana dai so a haddasa rigima babba kamar irin kusan abin da ya faru a Libya. Sai dai kuma 'yan Nijar da dama dai har yanzu dai suna nan akan bakansu akan cewa su fa dole sai Tchiani, kuma kazalika mulkin soji suke so a ƙasar. Wannan kalman da 'yan jamhuriyar Nijar ke yi yana ƙara bakanta wa ƙasar ta Faransa rai, irin yadda dubbannin 'yan Nijar ko kuma mu ce kusan gaba ɗaya ma daga Nijar ɗin suna nuna goyon baya ne ga sabon shugaban ƙasar wato Abdurrahman Tchiani. Kalilan ne dai kaɗai daga cikinsu suka nuna ba sa son mulkin sojin, suna so da a dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Wannan abin ba ƙaramin ba wa ƙasar ta Faransa wahala yake yi ba da kuma ci mata tuwa ƙwarya wurin ganin yadda za ta haddasa tashin tashina da kuma rigingimu a ƙasar ta Nijar domin ganin an haɓar da mulkin sojin Abdurrahman Tchiani, an dawo da Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin farar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Ga dai wasu cikakkun rahotanni kuma waɗanda aka haɗo mana kai tsaye daga jamhuriyar Nijar ɗin.
Soma da wargajewar ƙungiyar G5 Sahel, inda ƙasar Mauritania da Chad, ƙasashe biyu kacal da suka yi saura cikinta, suka fiddo sanarwar rushe ƙungiyar ta G5 Sahel a ranar Laraba 4 ga wannan watan da muke ciki. Biyo bayan sanarwar da ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso suka fitar ta watsi da wannan ƙungiyar ta G5 Sahel da aka girka a shekara ta 2014 domin shawo kan matsalolin tsaro Kasawar wannan ƙungiyar ta G5 Sahel ne ya sa ƙasar Mali ta hita daga cikinta tun shekara ta 2022. Brigadier Janar Brice Clotaire Nguema ya kai ziyarar aiki a ranar yau Laraba a Yaounde, babban birnin ƙasar Kamaru, ziyarar da ake jira tun lokacin kama ikonsa. Shugaban ƙasar ta Gabon ya samu kyakkyawan tarbe daga Firaministan ƙasar wanda ya wakilci shugaban ƙasar Paul Biya. Sai da ya gana da 'yan ƙasarsa da ke zaune a Kamaru, sannan ya isa a fadar shugaban ƙasa Paul Biya. A Birtaniya kuwa, tsohon firaministan ƙasar Birtaniya Boris Johnson a ranar yau Laraba 6 ga watan Disamba ya nemi gafara ga iyalan waɗanda duk suka rasa rayukansu sanadiyar cutar COVID-19 a yayin da aka gabatar da shi a gaban kwamitin binciken gaskiyar lamarin cutar COVID-19. Boris Johnson ya ce ya yi nadama matuƙa saboda kuskuren da ya yi na gaskata wannan cutar, abin da ya zama sanadiyar rasuwar mutane 232,000 'yan ƙasar Birtaniya. Sai mu ida labaran da ƙasar Koriya ta Arewa, wadda ta rufe ofisoshin jakadancinta a ƙasar Senegal da Guinea. Sanarwar ta hito ne a yau Laraba dangance da matsalolin kare tattalin arziki da suka sa ƙasar ta rufe wasu ofisoshin jakadanci guda biyar na Afirka. Duk da cewa ƙasar Koriya ta Arewa ta kwashe shekaru da dama tana goyon bayan ƙungiyoyin kishin Afirka tare da ƙulla hada-hadar kasuwanci da wasu ƙasashen.
Daga nashi waje, shugaban gwamnatin majalisar keton kasa ta CNSP, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, a wannan rana ta Laraba ne kai ziyarar aiki a birnin N'Djamena na ƙasar Chadi. Prime Minister na tare da rakiyar ministan cikin gida Janar Brigadier Mohamed Tumba da Janar Ibro Amadu, wanda yake a matsayin mai kula da jami'an tsaro a fadar shugaban kasa. Prime Minister ya kai wannan ziyarar aiki ne a birnin N'Djamena domin ganawa da hukumomi na ƙasar Chadi, wannan kuma kan alakar da ke tsakanin wato ƙasashen guda biyu. Prime Minister tare da tawagarsa sun samu cikakken tarbo a hilin jirgi, musamman ma daga takwaransa wato Prime Minister shugaban gwamnatin wato na ƙasar Chadi wato Sala, inda daga bisani suka nuhi fadar shugaban kasa Janar Muhammad Idris Debi Itno. Sun gana ne kan muhimman batutuwan da suka shahi wato alakar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman ma kan kikikakan da ke tsakanin wato ƙungiyar sai dai yawo ko kuma ECOWAS da wannan kasa ta ta Niger. Biyo bayan ta wato kakaba ma wannan kasa ta ta Niger takunkumi iri daban-daban da ƙungiyar sai dai yawo ta yi tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, wanda ya sanadiyar hambarar da mulki na jamhuriya ta bakwai. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da hukumomi na ƙasar Chadi na sa ran wannan ziyarar aiki za ta kawo ci gaba mai ɗorewa tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman ma a wannan yanayin da ƙasashen ke fuskantar ƙalubale wato na matsalar tsaro.
Kazalika dai Firaministan Ali Lamine Zeine ya ƙara bayyana kan cewa ministocin harkokin wajen ƙasar ta Najeriya suna nan akan bukansu domin ganin an sako Muhammadu Bazoum. Kuma kazalika sun ce cewa buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya dole ne fa sai dai idan an sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Hakan ne shine dai zai ba da dama domin maidawa jamhuriyar Nijar wutar lantarkin da Najeriya take bata da kuma buɗe bodojin iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya. Shin masu sauraro, ko menene naku ra'ayoyin? Shin kuna goyon bayan da sako Muhammadu Bazoum ko kuma a'a kuna so har yanzu dai a ci gaba da tsare Muhammadu Bazoum din? Amma dai tabbas jamhuriyar Nijar a wasu bangarori dai suna cikin mawuyacin hali sakamakon irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar din kusan watanni kenan, wanda kuma har yanzu dai babu alamun za a iya janye wannan takunkuman da aka kakkaɓa wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda hakan hatta kai ta kawo da shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa wannan zalunci ne, kuma 'yan ƙasa da dama sun fara mutuwa, sama da mutum 100 ne dai suka rasa rayukansu sakamakon irin takunkuman da aka kaɓa wa jamhuriyar Nijar ɗin, musamman ma da yadda ake fama da matsalolin magunguna, domin Nijar ɗin ta fi damuwa ma da matsalar magunguna kan kayan abinci, sakamakon kayan masarufi ana kawo mata daga wasu ƙasashen, kuma kazalika su ma dai suna nomawa a ƙasar tasu.